Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkamu da sake saduwa a tashar tarihi.ng. Maude Rabi Gwadabe ke murna sake kasancewa da ku a cikin shirin A Rana Mai Kamata Yau, wanda ke kawo muku muhimman abubuwan da suka faru a tarihi a kowace rana. A ranar 5 ga watan Afrilun 1971 ne gobara ta tashi a Baitulmalin Kano. Gobara ta laƙume takardun bayanan kuɗi na ƙaramar hukumar birnin Kano da kewaye na tsawon shekaru 51. Gobara ta tashi ne da ƙarfe 6 saura minti 20 na safe, kuma ba a yi nasarar kashe ta ba sai zuwa ƙarfe 11 na hantsi. Kansilan ma'aikatar kuɗi Alhaji Sulam Minjibir Marafan Kano ya shaida 'yan jarida a lokacin cewa gobara ta cinye duk bayanan shige da ficen kuɗi na ƙaramar hukumar birnin tun daga shekarar 1920. Washe gari, gwamnatin jihar Kano ta kafa kwamitin binciken da zai gano adadin ɓarnar da gobarar ta yi. Shugaban kwamitin shine Malam Lawan Tudun Wada, wanda mataimakin sakatare ne a sashen kula da ƙananan hukumomi na ofishin gwamnan Kano. Sai dai kwana 2 bayan kafa kwamitin, gwamnan Kano Audu Bako ya rushe shi tare da maye gurbinsa da wani sabon kwamitin binciken, ƙarƙashin jagorancin babban sakatare a sashen kula da al'amuran cikin gida na ofishin gwamnan, Alhaji Muhammadu Ibrahim. Sauran 'yan kwamitin sun haɗa da babban mai binciken kuɗi na jihar Kano Mr. UN Datta, sai babban injiniyan lantarki na ma'aikatar ayyuka da safiyo Mr. N Saha, da babban jami'in kashe gobara na jihar Kano Malam Hassan Habib. Ayyukan da aka ɗora kwamitin sun haɗa da gano musabbabin tashin gobarar da kuma waɗanda ke da alhakin tayar da ita. Haka kuma an buƙaci kwamitin ya gano adadin asarar takardu da kayan aiki da gine-gine da gobarar ta jawo. Sannan kuma ya ba da shawara kan matakan da suka dace a ɗauka domin hana afkuwar gobara a gaba. Bayan makonni 7, kwamitin ya miƙa gwamna Audu Bako rahotonsa a ranar 26 ga watan Yunin 1971. Shugaban kwamitin Alhaji Muhammadu Ibrahim ya ce sun tattauna da shaidu 115 kuma sun gano cewa gobara ta jawo asarar fan 16,000 na wancan lokacin. Sakamakon wannan rahoton, gwamnatin jiha ta dakatar da shugaban sashen Ma'aji Ali Rano daga aiki. Sai dai bayan sauyin gwamnati an wanke shi daga duk wani zargi, har ma aka naɗa shi wakili a hukumar ɗaukar ma'aikata ta ƙasa. Naku Mubde Rabi Gwadabe ke cewa ku ci gaba da kasancewa da tarihi.ng a Facebook da YouTube da Twitter da Instagram domin jin muhimman abubuwan da suka faru a tarihi.